Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Boss. Kashi na 10. Mami shimfiɗa mata tabarma aka yi ta zauna, Umma ma ta zauna. Da yake wundan ɗakin na daidai inda suka zauna, sai na zo mana cewa, Hajiya, ba mu yi haka da ke ba, me yasa kika riƙe ta bayan kin san ya saba alƙawarin mu? Nan fa kika ce ba za a bari su san komai ba sai in har sun. Dakatawa na yi daga cire rigar da nake, na ƙara kasa kunne na, ina mamakin me haɗin mami da Umma. A iya sani na haɗuwarsu ta farko shine a asibiti. Cikin kwantar da murya mami ta ce, Fatima, komai kamawa yake yi ai. Zuwa ma ne in faɗa miki gaskiya, ba zan iya bari har sai wannan lokacin da muka ɗiba ba. Tunda Allah ya sa ta ɗan yi karatu kuma ta girma, to me ake jira? Murya Umma kamar za ta kuka ta ce, Hajiya, karki min haka dan Allah. Ki rufa min asiri, me zan faɗa mata? Na shiga haƙin yarinyar nan. Dan girman Allah ki rufa min asiri har in samu dabarar da zan mata lallashe ta. Amma na faɗa mata haka ga tsawo ai ba za ta ji daɗi ba. Ni kaina ba zan ji daɗi ba. Gyara tsayuwata ne don ban fahimci me suke nufi ba. Na dai ji Umma sai magiya take yi. Mami ce ta ce, karki damu. Ba ina nufin ba da lokaci ne, zuciyata na faɗa min a yi gaggawar yin abin nan. Kin fahimta ne? Cikin rauni da sarewa na ji Umma ta ce, ni ba wai na ce kar a yi ba ne, amma ki fahimce ni. Ta ya ga zan iya cewa yarinya ga magana ga zance? Ai ita ma tana da haƙƙi. Kuma fa ke da kanki da bakin ki kika faɗa min yaran nan ba sa jituwa. Mami ta ce, Fatima, gaskiya nan da kwana 3 na baki, in ba haka ba zan je har ƙauyen samu kawo Kabir. Kila shi zaki ji nashi. Kwana 3 ma na takura kaina ne. Ina biyo mata fashi da kuka, na ɗan leƙa na ga mami ta miƙe. Tabbas mun yi ido biyu, ta kau da kai. Gaba ta yi, Umma ta bi ta, hakan yasa na fito gaba na yana faɗuwa. Na rasa ya zan yi ko ya zan fassara wannan al'amarin. Ina tsaye Umma ta shigo ta zauna tabarma da bas. Ta haɗe bayanta da jikin bango. Har na ƙarasa na zauna kusa da ita bata sani ba sai da na kai na dafa ta. A firgita ta kalle ni, na ce, Umma, lafiya? Zuba mun ido ce tana kallo na, na ce, Umma, me ya haɗa ki da Hajiya? Dama kun san juna ne? Hawaye ya ciko da idanta. Amma ba ta magana ba, ni ma hawaye ne ya cika ido na ce, Umma, kina bani tsoro, please ki gaya mini. Bata bani amsa ba. Sai ma tambaya ta ce cewa na kira mata Kabir a wayata. Irin kukan da Umma ke yi ya bani tsoro, jiki na rawa na ɗauko wayata na kirawo kawu Kabir. Bugu biyu ya ɗaga yana sallama. Umma ta ce, Kabiru, ka cuce ni. Kabiru, ka haɗa kwama tarar da ba zan iya warware ta ba. Da yake shi kawu Kabir ba abin da ya dame su, ya ce, an tada ƙura ne? Umma ce ta fashe da kuka ta ce, ya kake son in yanzu? Fatima, a lokaci yayi da zaki daina wannan abin, ki ba su ita a wuce wurin, dan na gaji da miki magana. Abin da na faɗa miki ki kai ta, ko ni ma zan huta da wannan ƙananun wayar. Fatima, na sha faɗa miki ba a yi wa Allah wayo. Ai Allah ya riga da ya tsara ita ɗin matarsa ce. To me yasa ba za ki ba su ita ba? Ni ga shiru na yi ina sauraro, zuciyata na yi mini mugun bugu. Ga tashin hankali karara a fuskar Umma. Cikin kuka ta ce, na yi da na sanin biye maka Kabiru. Yanzu haka kawai sai na ɗauki yata na ba mahaukacin mutum, haba. Kabir ne ya ɗan kwantar da murya ce, har yanzu haukan yake ne? Ina ce tun a wannan lokacin aka ce in an masa aure zai samu lafiya. Na zaci wannan shine dalilin da yasa aka yi wannan haɗin, tunda kowa ya ki bashi mata. Fatima, ki kwantar da hankalinki, ko ba komai mutanen nan sun mana rana a lokacin da mijinki ke jinya. Kuma fa kin yi gudun nan, gashi Allah ya sake haɗa ku. Ki bashi matarsa nan Allah, ai ta dalila ba yarinya ba ce. Ganin kawun ba fahimtar ta zai yi ba, ta kashe wayar ta fara raira kuka. Tana wani irin kuka, ni ma ina yi.
Domin har cikin raina na ji hankali na ya tashi sosai da maganganun da suke yi. Umma ta daɗe tana kuka, haka ta tilasta min na yi ɗaki. Haka na shiga na kwanta, amma duk inda na so na yi bacci kasawa ne. Ina tunanin me ke faruwa. Duk na gura tunanina amma na kasa haɗa su gu ɗaya. Ni ce matar wani? Ta yaya? Har na fara bacci sai na ji zuciyata ta tuno min wata rana lokacin ina aiki a asibiti na dawo gida. Na ji hirar Umma da kawo Kabir. Tana cewa Kabiru talauci ne jefa na a wannan masifa. In ba haka ba ta yaya zan ɗauki yata ta ciki na baiwa mahaukaci? Ta yaya ni Fatima? Amma a lokacin ba ni da zaɓi, dole na amince. Yanzu tashin hankali na auren da ke kan yarinyar nan. Na riga da na yi kuskure. Gashi bata sani ba. Maza na zuwa neman aurenta ina hanawa. Kwanaki ma ɗaya daga cikin likitocin asibitin da take aiki ya zo har gida. Haka ina ji ina gani na bashi haƙuri. To ya zan yi? Har ta fara tambaya ta me yasa bana barin ta zance. Kabiru wata amsa zan bata. A lokacin ban mai da hankali kan zancen ba. To wane ne mahaukacin kuma waye mijin nawa? Ran mami ya so ɓaci dan an kai gaɓar da ba za ta sake ɓata wata dama ba. Dan wannan kuskuren ta yi har ta samu ta gudu a wannan lokacin. In ba na Allah ya sake haɗa su ba da shi kenan haka za ta riƙe Jalila da auren ɗanta a ka. Ta san ta so kanta, amma kuma an riga an yi alkawari. Abin da ya dace shine ta taimake shi. So so ne aka ce, amma son kai ya fi. Yanzu lokaci ne da suke buƙatar ta. Numsa ido ta gyara zama a bayan mota. Ta ɗaga kiran Malam Ali da yake kiranta. Malam, ina jin ka. Hajiya, duk inda zaki ki lokaci yayi da zai tare da matarsa. In ba haka ba barnar wannan karan sai ta fita baya. An sake turo mai bukaken aljanu da suka fi na da. Daɗin abin yana da matarsa ba lallai su yi tasiri ba. In har yana tare da ita kuma ya samu abin da na gaya miki a wancan lokacin. Ke ma sai kin dage da azkar. A wannan lokacin bacci bai ganki ba. Ta ce insha Allahu malam. Zan yi yanda ka ce, yanzu ma daga gidansu nake, insha Allahu nan da kwana 3 za ta tare. Gara dai a gaggauta, akwai matsala ne sosai. Sun tattauna har suka kai gida, waya take sanin ta fita ta shiga ciki. Tana shiga falon ta gan shi zaune ya dubar da kai. Gabanta yana mugun faɗuwa, ta ce Shawwal lafiya kake? Dagowa ya sai da ta baya. Ne mata wani kallo ya miƙe ya haura sama. Zama ta a falo tana goge gumi, yanzu sai da suka kuma dawowa. A wancan lokacin ya samu lafiya. Shekara kusan nawa ciwon bai tashi ba ma. Ta shiga uku, so take ta bi shi amma tsoro ya hana ta. Tana zaune sai ga Nusaiba ta turo ƙofa. Ta kalli ƙofar ta ce Nusaiba ya je? Tauna cingam take, ta ce zuwa ne ki sa mana hannu a wannan takardar. Ta turo takarda ta miƙa mata. Ba tare da ta karanta ba ta amshi biro ta sa hannu. Nusaiba ta amsa ta fita, tana fita mami ta bedroom ɗin da ta kwanta a doguwar kujera. Bacci mai nauyi ya ɗauke ta mai cike da mugayen mafarkai. Nusaiba na koma ɓangaren su, Ummi ta ce ya ta sa hannun kuwa? Ta ce i ta saka, ai ina magana ko Musa ba ta ba ta saka. Ana san abin da ya sa na ce mu koma gun bokan nan. Ba ki ga inda aikin ke ci ba? Ai ya kware ya san aikin da, sai dai Ummi ina kokonto akan aikin da kika taɓa yi akan ɗan iskan nan. Ta ya aka yi samu lafiya bayan an tabbatar ba zai samu lafiya ba? Kuma fa kin ji mai bokan ya ce jiya wai sai mun yi taka tsantsan dan ya hango matsala. Ya bace kara bari a yi masa aure, ni kaina ya kulle Ummi, ko an masa aure ne ko kuma ana shirin yi masa auren ne, ina kokonto. Ummi ta ce kai zai yi wuya, kin san fa ko zama a gidan nan ba haka kawai ba ne, asiri mai ƙarfi ne akan matsiyaciyar. An danna bakin nata kamar inda aka danne na matsiyaciyar uwan mijinmu. Sosai dai su yi waya, amma kina gani ai tana zuwan nan, ai inda suka kuntsa mun bakin ciki su ma sai sun kunsa. Wallahi kin ji rantsuwar musulmi sai na ƙwace komai na Alhaji. Dan ni ce na fara auren sa, ba zan bari wata banza ta zo. Ni ina Ni ina zaune kamar banza ba. Nasaba dai bata wani gamsu da bayanin Ummi ba. Domin ganin Jalila ya ɗaga mata hankali, ta rasa me yasa ta ji akwai wani abu da mami ke kullawa. Ummi ta ce a wannan lokacin guda nawa yake da za a yi mishi aure? Yaro ne fa, bai wuce 'yan shekaru ba. In ba zan manta ba, lokacin ma an so yi mai auren wannan hajja ta dage, amma da kuɗinsa aka rasa macen da za ta aure shi. Don mahaukaci ne, zai ma iya kashe mutum. Da aikinsu suka so yi wa wayo su haɗa ta da 'yarsu, amma ita ma ta ƙi. Nisaba ta ce, kika ce 'yar aikin suka so yi wa wayo ta ƙi, to ina har aikin take yanzu? Ummi ta ce, oho, na dai san a wannan lokacin wani Kabiru ne direban Maryam. To shi sai ya kawo yayarsa aka ba ta aiki lokacin mijinta wai ba shi da lafiya. Abin da za su ci ma gagarar su yake a lokacin. Takan zo da 'ya'yanta uku, babba mace ce, sai 'yan biyu su ma mata. Amma da tazara tsakanin su, ita babban ma ba za ta wuce shekara 10 zuwa 11 ba. Kin ga ba zancen wani aure ko? Nusaiba ce ta murmushi ta ce, Ummi, gaskiya ina zargin sun masa aure. In ba da sun masa aure ba, ta ma zai samu lafiya? Bayan makarin asirin kowa ya san aure ne. Kina gani fa yanzu sai da muka sake sabon aiki. Kuma boka ya ta maimaita tambaya yana cewa mun tabbatar bai yi aure ba. Talauci mugun ciwo ne, tsab zai sa su bashi yarsa a lokacin. Ummi ce ta shiru tana nazari. Amma ko a lokacin in bata manta ba sun ɗauko zancen uwar yar aikin ta ki amincewa, dalilin da ya sa ma kenan ta bar aikin ta bar musu gida. Ta ma za a ce Fatima ta bata yarta bayan ta ga haukan Shawwal zai iya illata mata ya. Girgiza kai ta ce, gaskiya ba zai yi ba ne sai ba hakan bata faru ba, saboda fa zancen auren ne ya sa ta bar gidan nan. Kuma ko a lokacin Hajja ce ke biye-biye har ta samo Malam Ali din. Kin fa san ita wannan baturiya ce, bata wani yarda da wasu abubuwan mu ba. Nasaba ta ce, mami, zama fa bai gan mu ba. Dan ni ina ji a raina akwai abin da ake boyewa, kuma ba zan huta ba sai na binciko shi. Gobe za ni yi enterprises din nasu, sai na binciko wannan yarinya wace ce. Dan mami ba ta kawo staff ɗinta gida. Ko wace ce ita, amma yarinyar nan ta zo gidan nan ya nuna akwai abu a tsakanin su, balle a wannan lokacin da muka ganta a gidan nan ya nuna akwai dangantaka a tsakanin su wacce ta wuce ta yin aiki. Ummi ta ce, ni ba na jin akwai wani abu, kina ganin kullum cikin aiki muke a kansu, ta ma za a ce yana da mata. Ummi, wallahi in har na gano akwai wani abu a tsakanin su, a goban zan sa a kashe ta, ko kwana ɗaya ba za ta yi ba, wallahi kin ji na rantse miki. Kin ga ni sai ba ya kamata ki nutsu mu bi komai a hankali, kar ki gaggawa ki zo ki aikata kuskure. Na faɗa miki ba shi da wata mata, ko magana aure a kansa ban ji ana yi ba. Ya kamata mu mai da hankali akan abin da zai fushe mu. Ummi, in ke za a iya raina miki hankali, ni ba za a yi min ba. Ni tunda na ga wannan yarinya a gidan nan a daidai wannan lokacin na san akwai wata a ƙasa. Wallahi ko menene sai na zakulo shi. Ummi bata ƙara cewa komai ba, ta ci gaba da tunani. Sai dai ta ƙure duk tunaninta, amma bata ga yiwuwar haka ba. Gaskiya babu wani aure. Da za a ce an yi wani Shawwal aure, ba zai yiwu ba gaskiya. Miƙewa ni sai bace ta kalli mami ta ce, zan fita, gobe zan dawo. Ki sa ido akan duk wani abu da ke faruwa don ba za mu yi sake ba. Mami ce ta bi ta da kallo. Wani lokacin zaƙewar sai bana ba ta mamaki. Ba ta da haƙuri ko kaɗan, ga gaggawa a lamarinta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.